Allah, babban malami matashi, shi Malam Musa Sira, Allah ya ƙaddara, Allah ya tayar da shi, Allah ya sa an haife shi a unguwar Fantami a Malam Kuri, a cikin wannan gari namu na Gombe, a cikin wannan jiha tamu ta Gombe, a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, a shekara ta 1983. Har yanzu dai idan muka dubi shekarunsa, duk da shekarun suna da yawa, amma dai yana dab da ya fita daga cikinmu matasa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan bawan Allah Malam Musa Sira ya rayu a cikin wannan anguwa ƙarƙashin tarbiyyan iyaye, ƙarƙashin tarbiyyan jagorori, har Allah ya kawo lokacin da iyaye suka sa shi a makaranta, suka sa shi a makaranta na ɓangaren boko, Fantami Primary School. Bayan ya gama wannan makaranta, Allah ya ƙaddara ya tafi makaranta ta gaba, secondary school Shehu Abubakar, wacce take cikin anguwan Fantami a cikin wannan gari na Gombe. Allah ya sa shi mutum ne mai tsayuwa wajen neman ilimi. Allah ya sa shi mutum ne tsayayye wajen neman ilimi. Allah ya ƙaddara ya yi ta gwagwarmaya domin ya ci gaba da karatunsa a wannan lokaci, Allah bai ƙaddara ba. Allah ya ƙaddara ya je Legal Misau, wasu abubuwa suka da yake Allah ya ƙaddara ba zai gama Legal Misau ba a wannan lokaci, ƙaddara ta sa ya dawo. Bayan wannan akwai diploma da ake yi a nan ATC Gombe, nan ma ya fara, Allah bai ƙaddara ya gama ba. Bayan shekaru sun ja, Allah ya ɗora masa jagoranci, shugabanci wurare daban-daban. Allah ya ba shi iyalai, ya ce ba zai zauna ba, duk da haka ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, ba zai yi girman kai ba, ba zai ƙi ƙarin neman ilimi na ɓangaren karatu na nizamiya, karatu na certificate ba. Duk da haka, na san lokacin da ya samu admission a jami'ar Gombe sau biyu, Allah bai kaddara zai yi karatu a wajen ba. Sai da lokacin da Allah ya kaddara zai ci gaba da karatu, Allah ya kaddara ya samu admission a jami'ar mu wacce take Kano, Bayero University Kano. Allah ya kaddara ya je ci gaba da karatu a can ba tare da ya duba irin nauye-nauyen da aka ɗora masa ba na ɓangaren wani waje da zai riƙe domin taimakawa addinin Musulunci, ba tare da ya ga nauyin iyalan da yake kansa ba. Ya ce kamar yadda ya ga sauran jagororinmu suke yi da iyayenmu, da girma da shekaru da nauyi na iyalai ba zai hana shi karatu ba, ya koma ya ci gaba da karatu, kuma a halin yanzu yana dab da ya gama wannan jami'a. Muna addu'a Allah ya taimake shi ya gama ta lafiya, kuma Allah ya ba da ikon ya ci gaba. A ɓangaren abin da ya shafi karatu na Islamiyya, Malam Musa Sira, Allah ya kaddara iyaye sun sa shi a makarantar mu ta Malja'u Sunna Fantami, wanda ya yi karatu a wannan makaranta tun daga farko, ajujuwan farko har zuwa ƙarshe. A cikin malaman da suka karantar da shi a cikin wannan makaranta akwai shugaban majalisar malamai na anguwarmu na Fantami Yamma, Ustaz Muhammad Idris, Allah ya saka masa da alkhairi. A cikin malamansa akwai Malam Sa'idu. A cikin malamansa na Malja'u akwai Malam Muhammad Arama, Muhammad Bello Lukman, wanda aka fi sani da Malam Arama. A cikin malamansa akwai Malam Ibrahim Yakubu, wanda shine shugaban majalisar malamai na Riyal a halin yanzu. Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan ɓangaren abin da ya shafi karatu na Islamiyyat, ya an sa shi a ɓangaren ajin hadda. Ya fara ajin hadda ne a ajin ɗaya daga cikin malamansa, Malam Sa'idu. Ya yi karatu a cikin ajinsa har zuwa lokacin da Allah ya kaddara ya tafi aji na Malam Abubakar Adam, wanda ya yi karatu a wannan aji. Bayan nan ya yi karatu a ajin Hafiz Idris Abdallah, wanda ni mun haɗu a wannan aji tare da shi. Bayan ya yi karatu, karatu ya yi nisa, ƙarshe inda Allah ya ƙaddara ya haɗa haddan ƙur'aninsa, ya haɗa ne a gaban Malam Abubakar Yaya, wanda aka fi sani da Malam Abubakar Tela, wanda mu a matakinmu na anguwar Fantami za mu ce shi ne jigo na karatun Alƙur'ani, saboda a saninmu da duk tarihin da muka samu, dukkan malaman da suka karantar da mu a wannan anguwa shi ya karantar da su. Daga baya in an yi karatu, wani lokaci karatu yana komawa gabansa. Allah ya saka masa da alkhairi. A halin yanzu yana kwanci jinya, bayi da lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya, kuma yana kan samun sauƙi. Bayan karatun boko da karatun islamiyya da karatun ajin hadda, Malam Musa Sira Bai tsaya iya nan ba, ya yi karatu a gaban malamai wanda ake cewa karatun zaure. Ya yi karatu a gaban malamai daban-daban. Akwai ɗaya daga cikin malamansa, Malam Umar Bunu Kiyari, ya yi karatu a gabansa. Akwai Malam Awwal Abdullahi, ya yi karatu a gabansa. Akwai Malam Ibrahim Yakubu, ya yi karatun zaure a gabansa. Akwai Malam Muhammad Idris, ya yi karatun littattafai a gabansa. Akwai Malam Abdullahi, ya yi karatu a gabansa. An goma da aka tunatar da ni. Na tuna ashe lokacin da aka ba mu kwata-kwata minti 40 ne, kuma abun yana da yawa. Ya yi karatu a gaban malamai da yawa wanda ba zai yiwu mu lissafa su gaba ɗaya ba. Ya yi karatu a gaban shugaban majalisar malamai na wannan yanki namu na Gombe ta Kudu, yanki mai tarin albarka, Sheikh Muhammad Sani Muhammad. Ya yi karatu a gaban shugaban majalisar malamai na wannan jiha tamu mai albarka, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid. Kuma Allah ya kaddara courses da ake zuwa na alƙalai da jagorori wanda ake yi a garin Jos, Allah ya kaddara ya yi wannan course shekara 2, kuma Allah ya kaddara a shekaran da ya je yana ɗaya daga cikin wanda suka fito na ɗaya a wannan course. Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Wannan malami Allah ya bashi, Allah ya kaddara ya yi aure har sau biyu a rayuwarsa. A halin yanzu muna addu'a Allah ya bashi iko ya cika ta na uku da na huɗu. Allah ya bashi iyalai, yara guda bakwai, ɓangaren maza guda biyar, ɓangaren mata guda biyu. Wannan malami Allah ya jarrabe shi da ɗora masa jagoranci daban-daban a wannan mataki na wannan ƙungiya tamu mai tarin albarka. Jagorancin da aka fara jarrabansa da shi shine na hedimastan Malja'u Sunna, wacce take anguwan Yamma na Fantami Yamma, wacce take GRA. Ya riƙe wannan makaranta, ya ba da gudunmawa wanda har yanzu bayan ya bar wajen, mutanen anguwan sukan yawanta tunawa da tarihin irin gudunmawar da ya bayar, suna cewa Allah ya saka masa da alkhairi, ina ma Allah ya kaddara ya dawo. Bayan wannan, Allah ya kaddara, Allah ya jarrabe shi da ɗora masa jagoranci na kwamitin wa'azin matasa na Gombe ta Kudu. Bayan wannan, Allah ya kaddara, Allah ya ɗora masa jagoranci na jagorantar alƙalai na musabaka na Fantami Yamma. Bayan na Fantami Yamma, Allah ya ɗora masa jagoranci na jagorantar alƙalai na musabaka na wannan yanki namu mai albarka na Gombe ta Kudu. Bayan wannan, Allah ya ɗora masa jagoranci na anguwar da ya koma na Wuro Biriji. Ya koma wannan anguwa da yake mutum ne tsayayye abin da ya shafi harkan taimakawa addinin Musulunci, ya tsaya tsayin daka. Allah ya kaddara a halin yanzu zuwansa ba mu da masallaci ko guda ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ba mu da makaranta ko guda ɗaya komawansa anguwan. Allah ya kaddara a halin yanzu akwai masallacin Juma'a, akwai masallatai daban-daban guda takwas. Bayan masallacin Juma'a akwai masallatai daban-daban guda bakwai. Allah ya sa tsayayye ne, akwai makarantu daban-daban na Gombe ta Kudu. Babban malami, muna addu'a Allah ya taimake ka, Allah ya zama maka jagora, Allah ya baka ikon karantar da mu tarihin wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Hafiz Musa Salihu Suleiman. Ina farin cikin gabatar da kai, akarmakallahu, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبه نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. فأحمد الله مصليا على محمد خير نبي أرسله، وعلى آله غر الكرام البررة، وصحبته المنتخبين الخيرة، ومن تابعهم بإحسان إلى يوم النشرة. أعاذني الله وإياكم من التسميع قولا ومفعلا، وجعلني الله وإياكم مع السفرة الكرام البررة. أما بعد، فيا إخوة الكرام والسادات الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala cikakken godiya ya nuna mana wannan maraice mai albarka.
Ta 27 ga watan Rabi'ul Ukhra, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442, daidai da 13 ga watan 12, na'am, 28 ko ga watan Rabi'ul Ukhra, mala ya ce 28 ba, kuma 13 ga watan 12 miladiya shekara 2000 da shekaru 20 daidai. Muna ƙara yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka, wato ƙa'a da ake mata suna da ƙa'a ta a Sheikh Mika'il Muhammad yarhamuhumullah. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya samu haɗu da shi a gidan aljanna. Sannan kuma a wannan anguwa tamu ta Fantami a yankin Gombe ta Kudu, ƙarƙashin wannan hamshakiyar ƙungiya mai albarka, ƙungiyar addinin Musulunci ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, muna addu'a Allah ya ji kan mu'assis na wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, tare da malamin sa Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah kai haske kabarin su, Allah ya ji kansu, Allah ya ɗayyaba zuriyarsu. Muna addu'a wa jagororinmu daga mataki na ƙasa har zuwa ƙasa, Allah tabaraka wa ta'ala ya musu gudumawa, musamman shugabanmu na majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Thani Alhaji Yahaya Jingir, da kuma mataimakansa ɓangaren agaji da gudanarwa a nan jihar Gombe. Muna addu'a wa wato babanmu kuma jagora na gari, Fadilatu Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman, Allah ya ƙara mishi lafiya da kariya da ɓangaren agaji da gudanarwa. A nan gida muna addu'a wa babanmu a Sheikh Muhammad Thani Muhammad, wanda yake jagora na gari, sahibul ilmi wal thaqafa wal hadara. Wannan bawan Allah, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi wato juriya, Allah Ubangiji ya tsare mana imani shi tare da ma'aikatan shi ɓangaren agaji da gudanarwa da majalisarsa baki ɗaya. Gaskiya malam yana ba mu goyon baya sosai. Ba da goyon bayan shi yasa kwamitin wa'azin matasa na Gombe ta Kudu ta yi fice. Ga jiha dai kusa da mu, amma idan an ce su faɗi wato kwamiti mai tashi a jihar Gombe, gaskiya muna Gombe ta Kudu muna ta gaba gaba. To malam ɗin shi yake ba mu gudumawa, duk abin da muka kawo gaban shi yakan gyara mana, kuma yakan ɗora mu akan hanya, yakan goyi bayan abun tare da majalisarsa. Allah saka musu da alkhairi. To kwamitin wa'azin matasa na yankin Gombe ta Kudu, muna addu'a mataimaki na na ɗaya, wato Ustaz Ismail Uthman, wanda yanzu haka muna tare da shi a nan, amma ina tsammanta yanar gizo, iya Malaysia, iya karanta PhD na shi. Muna fata ya Ubangiji Allah kai masa ɗauki daga nan. Muna addu'a Allah ka sa ta sauka ɗakin da yake a Malaysia. Allah ka masa jagora, Allah ka buɗa masa, Allah sa ya dawo mana da kwali na PhD cikin Najeriya. Allah ya taimake shi. Haka Ustaz Talha Muhammad Badamasi, Alhaji Anas Abubakar, muna musu addu'o'i da su organizing namu Alhaji Abdullahi, su abin da ya shafi ɓangaren wakilin agaji Ismail Ibn Ali, da dai kowa da kowa. Muna addu'a Allah ya ƙara mana albarka. Matasan mu na unguwanni daban-daban da suka zo, Allah Ubangiji ya ƙara muku albarka. Unguwannin mu nan guda 11, ba inda ba mu da wakili. Har ma an ce mu akwai wakili daga zangon Shatima, anguwar Wura Biriji, yankin Gwana. An ce suna nan, su ma sun kawo mana wato ziyara da kuma ƙarin neman fahimta. Malam Salis ya yi maganganu wanda ya yi kama da labarai. Yanzu za mu yi tarihi. Malam, abubuwan da ka shi shiga na wuce gona da iri, Allah ya fi maka. Dan gaskiya mu almajirai ne wanda har yanzu dai ya ce mana daman almajirancin ma da ke muna da rauni, an tura mu har Kano saboda mu je mu ƙara wayewa. To sai a yi haƙuri, abubuwan da ya faɗa ɗin ba za a samu yadda ya faɗa ɗin ba gaskiya. Za a dai ci ɗanyen tuwo, sai a yi haƙuri a nemi ruwa saboda shaƙewa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Qassamtu al-mawdu'a ila hadhihi an-nitaq at-tali dhikruha. Nace ina kasa wannan mawdu'i da aka bani zuwa wasu wato digo-digo ko kuma nukta-nukta wanda suke zuwa ɗin nan. Na farko nace akwai al-muqaddima, akwai gabatarwa, wiladatuhu, akwai wato aihuwar wannan babban matashi da aka bamu a wancan lokaci, shine Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda gaskiyar lamari wannan maudu'i da matasa suka ɗauko shi maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, domin Sayyidina Ali bin Abi Talib a cikin Khulafa'ur Rashidun shine matashin da yake wato ɗanyen matashi sharaf, kuma tarihin shi yafi kowanne wahala a cikin tarihin Khulafa'ur Rashidun, domin shi a zamanin shi ya sha wahala ƙwarai da gaske, kuma ya sha fama da masoya da maƙiya, masoya masu ta gona da iri, maƙiya masu ƙiyayya, tsantsan ƙiyayya, kuma ya yi fama da yaƙi na cikin gida, Sannan ya yi fama da abin da ya shafi ƙalubale na abin da ya shafi duniyar musulunci a wannan lokaci. Saboda haka tarihin shi yana da ban tausayi kuma yana da wahalan sha'ani. Kuma har yau idan ka dubi Najeriya, musamman da ƙasar Isra'ila da ƙasar Dimashka da Siriya da abin da ya shafi Libya, suna kama da tarihi na rayuwar Sayyidina Ali bin Abi Talib da waɗanda ya jagoranta. Muka ce wiladatuhu, islamuhu, khilafatuhu, haihuwarsa, musuluncinsa, musuluntansa, kalifancinsa, shama'iluhu wa shuja'atuhu, wato ɗabi'unsa da kuma jaruntansa, ilmuhu, iliminsa, fada'iluhu, darajojinsa, manaqibuhu, da kuma nan ma dai kalimatani ne mutaradifatani fi ma'anin wahid, falalarsa, darajojinsa, sana'us sahabati alaihi, yaban sahabbai da suka yi mishi, istishhaduhu ridwanullahi alaihi. Duk yanda aka ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ƙarshen da sai a ce to kuma mutuwarsa. Akwai ɗan ɗa daga cikin 'ya'yan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yace baba, in na girma, in Allah yadda zan sayi gida. Yace kuma sai me? Yace zan sayi mota. Sai me? Yace zan yi aure. Sai me? Zan yi 'ya'ya. Sai me? In Allah yadda kuma zan yi kaza. Yace kuma a ƙarshe kai me? Yace zan mutu. Eh, wannan shine ƙarshen ɗan adam ai. Zan yi kaza, zan yi kaza. To shi yasa a ƙarshe aka ce istishhaduhu, wato shahadar dai na barin duniya, ridwanullahi alaihi. Almaraji, sai almaraji. Almuqaddima. Alhamdulillahi alladhi ikhtara as-sahabata ridwanullahi alaihim min bayni ibadihi kulliha min al-awwalin wal akhirin. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya zaɓi sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda a tsakanin bayi gaba ɗaya, na farko da na ƙarshe, wa faddalahum ala jami'i khalqihi siwal anbiya'i wal mursalin. Kuma Allah ya fifita sahabban na akan dukkan halitta, aljanu ne ko mutane, ƙwari ne ko dabbobi, duk wata halitta da ka sani take numfashi a bayan ƙasa a da da yanzu da ma lokacin da zai zo nan gaba, ba a yi kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba in ka fidda annabawa da manzanni. Wallahu ta'ala ya qulu, Allah madaukakin sarki yana faɗi cikin littafinsa, yace Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai a dinga dan gyara gyara gyaran da ya kamata a gyara na tafi ido. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum ila qawlihi ajran azima. Muhammad shine manzon Allah, waɗanda suke tare da shi suna da tsanani akan kafirai, suna da sassauci akan a tsakanin su mu'minai, har zuwa inda Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah ya musu tattalin wani irin gafara, wa ajran azima, da wani irin lada mai girman gaske. Allah ya hada mu da su. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث رواه الإمام البخاري وغيره عن عرباض بن سارية رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. حديثي يا تبت إمام البخاري، محمد ابن إسماعيل da kuma waninsa, daga Irbad ɗan Sariya, babban sahabi, Allah ya yarda da shi, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: alaikum bi sunnati, ina muku umarni da bin sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnonin kalifofi na shiryayyun nan waɗanda suke masu shiryarwa a bayana. Daga cikin su akwai shi Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara musu yadda. Anna hadhihi lajna, lalle wannan majalisa ko wannan kwamiti na matasa, amaratni an uqaddima al-maqala, sun umurce na gabatar da wata 'yar maqala ta ta'allaqu bi tarihi aw bi sirati khalifati rabi' al-batal rashid Abul Hasanaini sihru Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam Ali bin Abi Talib. Sun bani umarni cewa zan gabatar da wani ɗan tarihi game da wannan khalifa wanda yake shiryayye, wanda yake jarumi, shine Abul Hasanaini sihru Rasulillah, sirki a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Ali bin Abi Talib. Aliyu Gadanga, dokin ƙarfe ko? Man huwa Ali bin Abi Talib? Na'am, waye ne shi Ali bin Abi Talib? Huwa Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib ibn ammin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine Aliyu dan Abi Talib, dan babban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine Abi Talib. Rayatul muhtadin, shine tuta na shiryayyu, wa nurul muti'in, haske ne ga masu da'a, wa imamul adilin, wato shugaba ne na masu adalci, sahibul qalbil aqul, wato ma'abocin wankakkiyar zuciya, wal lisanis sa'ul, da kuma harshen da yake mai fasaha, akadamahum imanan, yana cikin daɗaɗɗu wajen imani. Zauju Fatima, wato miji ne, ango ne auren na Fatima bintu Rasulillah, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa wa ummuhu Fatimatu bintu Asadin bin Hashim bin Abdul Munafi al-Hashimiyya.
Mahaifiyarsa ita ce Fatima bintu Asadin. Kenan ka ce kamar 'yar manzon Allah na Fatima, kamar ka ce takwara ce ta ita Nana Fatima mahaifiyar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Bintu Asad bin Hashim bin Abdul Munafi al-Hashimiyya, wa hiya bintu ammi ibn Talib, wa hiya bintu ammi Abi Talib ne ya kamata. Ita wato 'yar baffa ne na Abi Talib, an musu haɗin dangi ne kenan. Kanat min al-muhajirati, ta kasance cikin wato waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Tuwfiyat, ta rasu fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana raye, ita kuma Allah ya karɓi rayuwarta. Wa qad aslamat qadiman, ta daɗe musulunta ita Fatima bint Asad, yayin da shi Abu Talib Allah bai kaddare shi karɓi musulunci ba, amma matarsa mahaifiyar Ali bin Abi Talib ita ta karɓi musulunci. Lokacin ta rasu, manzo Allah ya sa aka je aka tona kabarinta. Bayan an tona kabarinta, ya shiga cikin kabarin ya kwanta, ya gyaggyara ya kwanta a ciki, yace innaha ummi duna ummi, yace mahaifiyata ce bayan mahaifiyata. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu ne a gidan waye? Abu Talib. Daga shekara 8 ko bayan kakansa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, aka kai shi gun kakansa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib Allah ya karɓe shi. Daga nan Abdul Muttalib da ya ga alamar zai bar duniya sai yi wasiti, yace Abu Talib, ka riƙe wannan maraya ɗin a wurinka a matsayin kai ne mai renon shi bayana. Yayi wasiti da wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a gidansu Sayyidina Ali bin Abi Talib. Allah ya karɓi rayuwanta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma Madina. Da aka je kabarin ta ya shiga ya kwanta, ya zubo da hawaye daga idonsa, yace lallai wannan ummi ce duna ummi, ita ce mahaifiyata koma bayan wancan mahaifiyar tawa. Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta. Wa huwa min awailil muslimina, iya cikin farko farkon musulmai, min ar-ra'il al-awwal, daga cikin jama'a ta farko wanda lokacin musulmai ba su ta ma 40 a duniya ba. To shi Ali bin Abi Talib iya cikin wayannan musulmai din. Yaqulu Imam adh-Dhahabi rahimahullahu, Imam adh-Dhahabi Allah ya ji kansa yace awwalu man aslama min ar-rijali Abubakar, wanda ya fara musulunta a cikin mazaje shine Abubakar. Wa minan nisa'i Khadija, a cikin mata na Khadija. Wa minas sibyani Ali bin Abi Talib. Wa minal mawali Zaid bin Haritha, a cikin yara 'yan ƙanana wanda ya fara musulunta shine Aliyu dan Abi Talib. Lokacin yana da shekara 10 a raye, ko shekara 8 ko shekara 14 a saɓani na malaman tarihi, amma an fi ɗaukan shekara 10 yake da shi a duniya lokacin da ya musulunta. A cikin bara bayi waɗanda suke yantattu wanda ya fara musulunta shine Zaidu dan Haritha, shine kadai Qur'ani ya kira sunan shi a cikin sahabbai. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, cikin suratul Ahzab. Yaqulu radiyallahu anhu, shi Ali dan Abi Talib yana faɗi, Allah ya ji kanshi, yace qala li abi, mahaifina yace mun aslamta, ka musulunta ne? Qultu na'am, nace na musulunta. Qala, yace wazir bina ammika wansurhu, yace to kaje ka taimaki dan baffanka sannan ka dafa masa. Shine waye kenan? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min muqalatihi, iya cikin maganganun da Ali bin Abi Talib yayi, yace Muhammadun nabiyyi akhi wa sihri, wa Hamzatu sayyidu shuhada'i ammi, wa Ja'far alladhi yumsi wa yudhi yatiru ma'al mala'ikatu ibn ummi, wa sitta Ahmad waladayya minha, fa ayyukum lahu sahmun ka sahmi, wa bintu Muhammadin sakani wa ursi, samutu lahmuha bidami wa lahmi, sabaqtukum ila al-islam turra, sabiyyun ma balagtu awana hulmi. Yace Muhammadun nabi, kaga Annabi Muhammad annabi, akhi dan uwana ne, wa sihiri kuma sirkina, wa Hamza, kaga Hamza sayyidu shuhada, shugaban shahidai, ammi baffana ne, wa Ja'far alladhi yumsi wa yudhi, kun ga Ja'far ɗin nan, Ja'far bin Abi Talib wana wanda yake wayan gari yake maraituwa, ya tsiru ma'al mala'ika, da yake firewa da mala'iku a gidan aljanna. Lokacin da Ja'far ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga Ja'far a gidan aljanna yana da fikafikinsa guda biyu, iya firewa a gidan aljanna shi da mala'iku. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, yace to wannan Ja'far din da yake firewa da mala'iku a gidan aljanna, Ibnu ummi, dan mahaifiyata ne. Me yake nufi? Yake tashi da fikafiki a gidan aljanna. Yace ya gan shi da fikafikinsa guda biyu da mala'iku yana iya shawagi a gidan aljanna. Yace dan mahaifiyata ne. Me yake nufi kenan? Iya nufin wansa ne kenan, dan uwan shi ne ko? Wace wasiqa Ahmadin, jikokin Annabi Muhammad, waladayya, yace ƴaƴana ne, minha, daga Nana Fatima. Yace to fa ayyukum lahu sahamun ka sahami, wa yake da rabo irin rabona a cikin ku?
Wa bintu Muhammadin, 'yar Annabi Muhammad, sakani wa ursi, yace ita ce nutsuwata, ita ce amaryata. Samutu lahmuha bidami wa lahmi, namanta da jini na ya cakuɗa da ita. Sabaktukum, yace na rigaye ku ilal islami tarra, na rigaye ku shiga musulunci. Sabiyun, ina ɗan ƙarami, ma balagtu awana hulumi, tun ma ban kai lokacin balaga ba. Wannan yana faɗin, yana wannan yana baiti, yana faɗan wato falala na Sayyidina Ali bin Abi Talib da kuma wato rigayansa wajen shiga addinin musulunci tun farar safiyar musulunci. Shama'iluhu, ɗabi'unsa. Qala Abu Raja al-Atari: ra'aytu Aliyan, yace naga Aliyu shaykhan asla, mutum ne wanda yake mai sanko, shine asla, kathiru sha'ar, yana da yawan gashi a bayan wannan, a jikin shi yana da yawan gashi. Ka annaha jitaba ihaba shatin, ka ce ya sanya wato fatan akuya ce ko dabba. Jikinsa yana da gashi gashi, hannu da baya da ciki da ina, ko irin halittar mutane masu gashin nan. Yace raba'a, tsaka tsakiya ne, azimul batan, iya dan babban ciki haka, azimul lihya, iya da gemu wanda yake mai girman gaske. Qala Saudatu bin Hanzala, Saudat yace ra'aitu Aliyan asfara lihya, yace naga Aliyu gemun sa yayi kaman fatsi fatsi haka. Qala Sha'bi, Imamu Sha'bi yace ra'aitu Aliyan, naga Aliyu, wa ra'suhu wa lihyatuhu bayda, yace naga gemun sa da kuma kanshi fari fat, ka annaha qutun, ka ce auduga ne. To ya kai a can gemun yayi fatsi fatsi, anan kuma an ce gemun fari fat. Abin da ake nufi lalle yayi ƙunshi ne, in gane an ce ya taba yin ƙunshi wa gemu. Qala Abi Ja'far al-Baqir: kana Aliyu adamun shadidul uduma. Aliyu wato wani mutum ne wanda yake kaman fari fat, wanda farin ya hada da ja, kuma yana da tsanani wajen wannan hasken nashi, fari da dan ja kaɗan. Thaqilul ainaini, idon sai yana dan nauyi, wato azimuhuma, girman su. Wa huwa ila al-qasri aqrab, wato idon sa yayi kama kace dan idon sa ya dan gajarta kaɗan. Shuja'atuhu, jarunta sai na Ali bin Abi Talib. Wannan an gaya mana waye Ali bin Abi Talib, ya musuluntan sai yake, ya halittan sai yake, yanzu kuma ya jaruntan sai yake a cikin addinin musulunci. Daman matashi ya kamata a ce jaruntansa ya ƙare a cikin addinin musulunci, ba akan Beckham ko Ronaldo ba, ba akan Zidane ba, ba akan wajen filin kokuwa ba, ko kuma a'a, kokuwarsa a cikin addinin musulunci, basirarsa a cikin addinin musulunci, jaruntansa cikin addinin musulunci, wanda shi ya kira jarumi. Kana Aliyu batalun min al-abtal, Aliyu jarumi ne daga cikin jarumai. Qad balagha al-qimma, ya kai koli fi shuja'a, wajen jarunta. Wa min shuja'atihi, daga cikin jaruntansa, mawqifuhu fi ghazawati al-Khandaq, yana da wani matsaya a yaƙin Khandaq. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, kafiran Makka, mushrikan Makka sun ji bakin ciki na iyaka, suka ce yanzu mun kore shi, mun hana shi zama, zai je yayi ƙarfi, in yayi ƙarfi zai yi dawowa ya yaƙe mu. To muna ga abin da ya kamata shine mu masa ƙungiyoyin ƙawance, mu je mu gama da shi. Qurayshawan Makka, musamman mushrikai din, sai suka nemi haɗin kan Yahudawa da Nasara da sauran kafirai da masu bautan gunki, kowa da kowa, suka ce mu je mu haɗa kai kawai mu gama da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ya zo mishi, sai ce to ya kuke ga zami? Salmanul Farisi daga Faris, kaga musulunci ba wani bare, da Babarbare da Bafulatani da Bateri da Baboli, kai hatta Bahaushe, duka abu ɗaya ne, hada ba nufi ko da kowa da kowa abu ɗaya ne. Salman daga Farisa ya ce ina ba da shawara ya Rasulallah, ya ce mu kewaye Madina nan da rami mai tsayi, tsayinsa in mutum ya shiga sai dai a bi shi da ƙasa, ba zai iya fitowa ba, a mishi kabari. Faɗinsa kuma ya nemi tsallakawa to zai faɗi. Manzo Allah ya ce to mun karɓi wannan, shine Khandak. To da aka zo wannan tonon ramin, sai aka samu wani wuri ɗan kaɗan inda mutum zai iya tsallakawa doki, sai aka samu wani ana ce masa Amru. Amru nan da ya zo kawai sai ya tsallako wannan rami ɗin. Ga abin da ya faru. Wa hadhihi surat shuja'atuhu, ga sura na jaruntansa. Kharaja Amru bin Abdi Wuddin, wala tadharunna alihatakum wala tadharunna Waddan ko shi wannan Amru dan wato binu Abdi Waddin ya fito ya tsallako wannan wurin. Wa huwa muqni'un bil hadid, ya sa rigan ƙarfe kamar ka ce bullet fruit a yanzu. Mustatirun, ya suturta jikinsa. Fanada, sai ya zo ya tsaya da dokinsa, ya ce man yubaris, wa zai zo mu yi fito na fito? Faqama Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib kawai sai miƙe, kasan matashi. Faqala, yace ana ya nabi Allah, gani ya annabin Allah. Faqala annabiyyu, annabi yace sallallahu alaihi wasallam, yace kalla, a a, innahu Amru, wannan fa Amru ne.
Kai baka san tarihin Amru ba a filin daga tun kafin a haife ka? In aka je filin daga, in ya fito kawai sai dai kaji yana kwantar da kayuka. Ijlis, dai ka zauna. Thumma nada Amru, Amru ya zo sake tsayuwa, ya kira: ala rajulun yubaris, waye dai zo ya iya fito na fito da ni? Wa zai iya tinkara ta? Fada ala yu'annibuhum, sai yana ta izgilanci, wa yaqulu, yana cewa: aina jannatukum allati taz'umuna annahu man qutila minkum yadkhuluha? Ina aljannan naku da kuke rayawa cewa duk wanda aka kashe zai shige ta? Afala tabruzuna ilayya rajulan, ba za ku samu ne zo yi fito na fito ni ba? Ba za ku iya ba? Duk sahabbai kowa shiru. Faqama Aliyun thaniyan, Aliyu ya sake miƙewa ya ce: ana ya Rasulullah, ya ce gani ya manzon Allah. Wa thalithan, ya sake cewa: ala rajulun minkum yubaris, ba za a samu mai mubaraza ba? Aliyu ya sake cewa: ana ya Rasulullah, ni ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce masa: kalla, innahu Amru, wannan Amru ne, ijlis, kada ka zauna. Wa yaqulu rasul innahu Amru, ijlis. Thumma nada, ya sake kira. Faqala Aliyun, Aliyu ya sake miƙewa ya ce: ya Rasulullah, wa in kana amran, ya manzo Allah, ko da Amrun ne mana, aban ne mana. Fa adina lahu rasul, manzo Allah ya bashi izini. Kaga da'a da tafiya na musulunci. Yasa ƙungiyar Izala Allah ya mana baiwa. Duk wani motsi yanzu wannan muhadaran daga A ɗinta zuwa Z ɗinta, alif ila ya, komai sai shugaban majalisar malamai na Gombe ta Kudu ya ce eh, aje ayi duk abin da ganin nan. Gashi kuma Allah ya tara mana zuriyan ɗin matasa, wani zai yi tsammani kamar aikin mu ne, aikin shi ne. Allah ƙara mishi lafiya. Fa adina lahu rasul, manzo Allah ya masa izini. Fa masha, ya tafi ilaihi, zuwa gare shi, hatta ata wa huwa yaqul, har ya zo gare shi yana cewa: la ta'jalanna faqad ataka mujibu sautaka ghairu ajiz fi niyyatin wa basira, as-sidqu munajji kull fa'is, wa inni la arju an uqima alayka na'ihatul janaiz min darbatin najla'a yabqa dhikruha 'inda al-hazahis. Yace: la ta'jalanna, kada kai gaggawa, faqad ataka, ya zo maka, mujibu sautak, mai amsa sautin kan na, ghairu adis, ba gajiyayye ba ne, ba ƙasashe ba ne, fi niyyatin wa basira, ya zo cikin niyya da kuma ƙwarewa na ilimi. As-sidqu munajji kull fa'is, ka san gaskiya tana tsayar da duk wani mai neman samu rabo. Yace: wa inni la'ardu an uqima, yau ina fatan a tsayar a kanka, wato alaika na'ihatul janaiz, ina fata yau ayi gangamin janaza a kanka, min darbatin najla'a, dan ma duka da ake kira najla, mai gaya wa jini na wuce, dan ma falle wanda kawai sai kanka ya faɗi, yangan jiki ya faɗi, sannan jini ya biyo baya. Yabqa dhikruha inda alhazahis, wanda sai labarin wannan dukan ya zama ana ba da labarin shi a filin daga a duniya. To sai Ali ibn Abi Talib ya zo, fadara kalamu bainahuma. Bayan ya gama wannan kalmomi sai ya ce masa: Inni la akrahu an aqtulaka ya Ali, ba na son kashe ka. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce masa: a ni ne ba na son kashe ka ai. Sai ran shi ya ɓaci, yanzu yadda kake yaro ɗan ƙarami har ka iya gaya mu wannan kalma? Aka ce thumma sara al-ghubar, kawai sai aga ƙura yana tashi, ba a ganin Aliyu, ba a ganin Amru, kawai ƙura ya turnike can, kawai sai da ganin walƙiyan takwabi yana kyallawa takuba. Wa fi nihayatil amr, aka ce a ƙarshen al'amari, sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam takbira, manzo Allah sai aka ji ya ce Allahu akbar. Aka ce fa arafna anna Aliyan qatalahu, sai kawai sai mu gane Aliyu ya gama da shi. Can da ƙura ta lafa ko sai ga kayan Amru, ga gangan jiki a gefe, ya gama da shi. Allah ƙara masa yadda. Ilmuhu, ilimin Aliyu dan Abi Talib ba rago ba ne wajen ilimi, ga jarunta kuma ga neman ilimi, domin shi ya kwankwaɗi ilimi a gidan annabta. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka zo gan shi a tsaye ilimi ne. In ka ce ra'aytu sallallahu alaihi wasallam qa'iman, na ga manzo Allah tsaye, in ka siffanta tsaye wanda yi shi ga na ka samu hadisi. In yana bacci da ka ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan nama nafakha, manzo Allah yana bacci yana yin minshari, kawai kai hadisi. In ka ce idan masha ya takaffa, in manzo Allah tafiya ya takawa da ƙarfi, wannan takawa in ka zo ka taka maka da ƙarfi da nufin kayi koyi da tafiyar manzo Allah, an baka ladan sunna. To shi Ali ibn Abi Talib ya konkwadi wannan ilimin a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan daga ciki, qala Rasul li Fatima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Nana Fatima al-Batula at-Tahira, ya ce ama tardina, ba za ki yadda ba na Fatima, zawwajtuki akadama ummati silman, na aurar miki da wanda ya daɗe a cikin al'ummata da musulunci.
Wa aktharahum ilman, wanda yake mai yawan ilimi, wa a'zamahum ilman, mai yawan haƙuri. Ba za ki yadda da wannan ba? Kenan har yau siffa ne na aurar da yarka ma wanda yake mai ilimi, mai dagewa da tijewa a cikin addinin musulunci, sannan mai haƙuri. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka ba mu haƙuri da juriya, Allah ka ba mu dagewa cikin bin dokokin addinin musulunci. Kai uba, yayin da ka samu wannan, don Allah da ka samu wanda yake zai riƙe maka ya lami lafiya, ka je ka sha baccin ka lafiya. Ga ilimi, ga haƙuri, ga aiki ma addini, shikenan ya cika quality. Wa akhraj ibn Sa'd an Ali radiyallahu anhu, wallahi Ali dan Abi Talib ya ce wallahi ma nazalat ayatun illa wa qad alimtu fima nazalat wa aina nazalat wa ala man unzilat. Inna rabbi wahaba li qalban aqulan wa lisanan sadiqan natiqan. Yace wallahi ina rantsuwa da Allah, ma nazalat ayatun, sai ka ce min kitabillah, ba wata aya a cikin Alqur'ani ta sauka, illa wa qad alimtu, ya ce wallahi face na san fi ma nazalat, akan me ta sauka, wa aina nazalat, sannan a ina ta sauka, wa ala man nazalat, sannan akan wa ta sauka. Yace ba wannan ayan Alqur'ani, ya san me yasa aka sauke ta, a ina ta sauka, sannan akan me take magana, akan wa ta sauka. Yace inna rabbi, ya ce lallai ubangiji na, wahaba li qalban aqulan, Allah ya bani zuciya wacce take mai fasaha, wacce take wankakkiyar zuciya, wa lisanan sadiqan natiqan, Allah ya mini baiwa da harshe mai faɗan gaskiya kuma mai iya wato furta magana. Warawa aidan anna Ali radiyallahu anhu yaqulu, an ruwaito lalle Ali yana cewa saluni an kitabillah, ku tambaye ni fatawa game da littafin Allah, fa innahu laysa ayatun illa wa qad araftu bi laylin nazalat am binahar. Yace babu wata aya a cikin Qur'ani face wallahi na sani cewa, na san cewa da daddare ta sauka ko da rana. Wa fi sahalin, ta sauka ne akan tudu, ta sauka akan fili ne, aw fi jabalin, ko kuma akan dutse. Yaqulu radiyallahu anhu fi hadith rawahu al-Bakhtari, Imam al-Bakhtari, kama akhrajahu adh-Dhahabi fi siyar, kama yadda Imam adh-Dhahabi fitar da littafi, ya fitar a cikin littafin siyar, Siyaru A'lamin Nubala. Ina matasa masu neman ilimi? Ina matasa masu ƙoƙarin neman ilimi? Siyaru A'lamin Nubala littafi ne na Imam adh-Dhahabi, Uthman ibn Hussein al-Zahabi. Littafi ne mai mujalladi guda 18, kwata-kwata kudinsa baya wuce 45,000. Ya kamata mu sayi littafi, in gane? Ya ce ba'athanin nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila yaman, wato annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika ni Yaman, wa ana hadithu sinni, ina ɗan ƙarami. Yace laysa li ilmun bil qada, ya ce ba ni da ilimin sanin hukunci. Fa daraba sadari, manzo Allah sai ya bugi kirjina, wa kala, ya ce mun idhab, je ka, fa inna Allah sayahdi qalbak, Allah zai shiryar da zuciyarka, wa yuthabbit lisanak, zai tabbatar da hartanka. Qala, ya ce fa ma shakaktu fi qada'in bayna ithnayn ba'd, ya ce ban sake yin shakka wajen hukunci, wajen alƙalanci tsakanin mutum biyu ba har abada bayan manzo Allah ya mu wannan addu'a. Mu dage mu samu addu'an maluman mu, mu samu addu'an shugabannin mu, mu yi aiki na alheri za su mana addu'a, yana bin mutum da na iyayen mu. Allah ya ƙara musu lafiya da albarka. Yace wannan hadisi an same shi a littafin Musnad na Imam Ahmad. Shi Musnad na Imam Ahmad kwata-kwata kudinsa baya wuce 50,000. Shi kuma Musnad na Imam Ahmad ya kamata mu mallake shi, akwai mai mujalladi 20. Idan kana so ka yi karatu, ka samu karatu da hujja, a ringa sayan littafi, a dage a sayan littafi. Sannan muna kira ga waɗanda Allah ya ba su hannu da shuni, in sun ga ɗalibi mai ƙoƙari wajen neman ilimi, da Allah su dinga dafa masa, su saya masa littafi, kamar yadda Jarma ya goya mu. Jarma, Allah ya ƙara ma albarka, lafiya. Riyadu Salihina na wanda ke mujalladi 4 na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Jarma shi ya saya mu, Allah ya ƙara albarka. Wa Ibn Majah wa Ibn Abi Shayba wa ghayruhum. Wa min ghazirati ilmihi, iya cikin yawan iliminsa, ma qalat as-sahabatu wat-tabi'una fi janabihi, abin da sahabbai da tabi'ai suka faɗi game da Aliyu. Qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce, wanda yake hibaru hadhihi al-umma, shi Aliyu bin Abi Talib iya cikin malaman Abdullahi dan Abbas, in gane? To Abdullahi dan Abbas din ya ce qala Umar, ya ce Umar dan Khattab ya ce Aliyun aqdana wa Ubayyun aqra'una. Yace Aliyu shi yafi mu kowa a cikin sahabbai, shi yafi kowa ilimin sanin alƙalanci.
Ilimin da za a zo a yi hukunci tsakanin mutum biyu, yace ba kaman Aliyu dan Abi Talib, inji Umar. Yace Ubayyu kuma, Ubayyu bin Ka'ab, yace shi kuma aqra'una, yafi mu ƙwarewa wajen karatun Alqur'ani. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa Ubayyu, yace ya Ubayyu, inna Allaha qad amarani an aqra alayka suratal qiyama. Yace ya Ubayyu, Allah ya umurce ni da karanta ma suratul qiyama. Hadisi a cikin Bukhari, a Fathul Bari, wanda shi Fathul Bari kwata kwata bai wata mujalladi 13 ba, kuɗin sa har yanzu bai wata naira dubu irin 18 ko 21, da daga littafi yayi tsada. To a cikin wannan littafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ubayyu, Allah ya ce mun da karanta ma suratul qiyama. Me suratul qiyama din? Ita ce lam yakun alladhina kafaru min ahli kitab. Ba suratul bayyina ake ce mata ba? To tana da suna kuma suratul qiyama. Yace wa sammanillah, yace Allah ya kira sunana ne? Ya tambayi manzo Allah, inji Ubayyu. Yace wa sammaka Allah, yace wallahi Allah ya aiko malaika Jibril ya kira sunanka, ya ce in karanta maka. Aka ce fa idza ainahu tadma'ani, sai ga idanun Ubayyu suna kwararo da hawaye. Malamai suka ce ya aka yi aka ce Ubayyu a kira sunan shi a karanta masa Qur'ani? Aka ce ana tunanin shine shugaban wanda ya fi kowa iya karatun Qur'ani a cikin sahabbai. To shi ma duk da karatun shi nan, kare da cewa ya kasaita, ya ciki, ya bunƙasa, shi ma a karanta masa Alƙur'ani. Haka wasu malamai suka yi sharha akan wannan. Qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yace kunna natahaddath, muna labari a tsakaninmu, anna aqda ahlal Madina, lallai wanda yafi kowa sanin ilimin hukunci a Madina Aliyu. Yace muna wannan tadin dan Mas'ud. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yace idza haddathana thiqatun an Ali lam natajawazha. Yace idan aka ba mu labari, ingantaccen labari, aka ce daga Aliyu ne, to lam natajawazha, ba ma tsallake wannan labari. Qala Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn Musayyib ko Musayyab, yace lam yakun ahadun min as-sahaba yaqulu saluni illa Aliyu. Yace ba wani a cikin sahabbai da yake cewa ku tambaye ni, ku yi tambaya a cikin addini. Yace ba mu da wannan. Ka san ba da fatawa, wannan zaƙin bakin da muke yi ba shine ilimi ba. Mu je mu rubuta, mu kwafa, mu zo mu fassara. Ilimi shine ayi fatawa ka bada amsa. Manya manyan malaman na Allah musu albarka, su ne a nan ilimi yake. Wanda me hukuncin kaza za su gaya ma, me hukuncin kaza za su gaya maka. To ana ake ilimi. Suka ce to ba mai iya wanne ya ce ku tambaye ni, Salma shi ita. Yace sai dai Aliyu, inji Sa'id ibn Musayyib. Qalat as-sayyidatu Aisha, nana Aisha, wanda ita ce afqahu nisa'i ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alal itlaq. An ce nana Aisha ta fi kowa ilimi a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai a mata ne ba sama da ita. To ga abin ta faɗa kan Aliyu. Aka ce Aliyu yana umarni a azumin Ashura. Ta ce kun tabbata ya faɗa? Suka ce tabbas ya faɗa. Ce ta ce to Aliyun a'lamuna bis sunna, Aliyu ya fi kowa sanin sunna a cikin mu. Fi mas'alati sawmi Ashura, munaqibuhu, darajojinsa. Wa min munaqibihi radiyallahu anhu, daga cikin darajojin Aliyu Allah ya kara masa yadda, hadisu Jabir, hadisin Jabir Allah ya kara masa yadda, yace kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, mun fita da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ila nakhil imra'atin, zuwa bishiyan dibino, lambun dibino na wata mace, min al-ansar, mutumiyar Madina. Faqala, sai manzon Allah yace yatlu alaikum rajulun min ahli aljanna, dan aljanna zai bullo muku tanan. Suna nan suna zuba ido. Fa tala Abubakar, ko sai su ga Abubakar. Fa basharnahum, kace masa albishir, ga abinda manzon Allah ya faɗi a kanka. Thumma qala, sai sake cewa yatlu alaikum rajulun min ahli aljanna, dan aljanna zai bullo muku tanan. Fa tala Umar, muna zuba ido ko sai ga Umar dan Khattab. Fa basharnahu, muka masa albishirinka, ga abinda manzo Allah ya ce. Thumma qala, sai ya sake cewa yatlu alaikum rajulun min ahli aljanna, dan aljanna zai bullo muku tanan. Wa ja'ala yanzuru minan nakhili, sai manzo Allah da kanshi yana ta kallon wannan hanyar da ya faɗa din. Wa yaqulu, yana cewa Allahumma, ya Allah, in shi'ta ja'altahu aliyan, in kaso ya Allah ka sanya shi Aliyu. Fa tala Aliyu radiyallahu anhu, sai kuma sai ga Aliyu ya bullo. Kaga wayannan su garanti ne, certificate mai garanti daga manzon Allah, yan aljanna ne. Allah ya hada mu da su. Wannan ya zo a cikin Musnad na Imam Muhammad, hadisi na 331. Wa fi fadailihi, iya cikin falalolinsa, hadisu Sa'id bin Zaid, hadisin Sa'id dan Zaid, iya cikin asharatul mubashshirun bil janna, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah ya ce uthbut hara, ka tabbata ya kai dutsen Uhud, fama alaika, ba wanda yake kanka, illa nabiyyun, annabi ne akanka, aw siddiqun, ko siddiqi, aw shahidun, ko kuma shahidi. Wa alaiha Abubakar wa Umar, Uthman wa Ali, wanda suke kai shine Abubakar, kaga shine siddiqin kenan, Nabiyun ne shine annabi, wa Umar da Umar, kaga shahidun ne, wa Usman da Usman, shi ma dai shahidun ne, wa Aliyun da Aliyu dan Abi Talib, kaga shi din ma dai shahidun ne, duk shahada suka yi. Wa mimma yubrizu manqibuhu, daga cikin abin da yake bayyana darajar Aliyu dan Abi Talib, hadithu Sahal, hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, kama zakarahu al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Kana Aliyun, Aliyu dan Abi Talib, qad takhallafa an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi Khaybara. Manzon Allah ya ji yaƙin Khaybara, yaƙi ne da aka yi shi kusan bayan Hudaybiyya, kafin a yi fathu Makkata. An gane? A yaƙin Khaybaran nan akwai ƙofofi ƙofofi da yawa da ake zuwa ake buɗewa. To babbar ƙofar da tafi kowanne girma, wanda idan an ci ta an ci garin da yaƙi, an je an ta je yaƙin a dawo, a je a buga a wuni a dawo. Sai manzon Allah ya ce to gobe zan ba da tuta ma wani mutumin da Allah yake son shi, manzon Allah yake son shi, shi ma yake son Allah, manzon Allah kuma yana son shi. Yace yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah zai buɗe garin a hannayensa. Umar dan Khattab ya ce fa ma ahbabtu al-imara illa yawma idhin, ya ce tunda nake ban taɓa son shugabanci ba a duniya sai wannan ranar. Domin an ce gobe za a ba da tuta ma wani mutumin da Allah yake son shi, manzon Allah yake son shi, shi ma yana son Allah kuma yana son manzon Allah. Akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninsu da Allah da manzon Allah. Shi za a ba wannan tutan, kuma in an je zai buɗe gare. Umar dan Khattab ya ce fa wato sai ya ce fa khudna lailatana, sai muka ringa kukkutsawa cikin daren mu, kowa ya gagara bacci. Ayyuhum yutaha, wa za a ba wannan tuta din? Fa batan nasa yakhuduna fi lailatihim, jazakumullahu khaira. Mutane suka kwana suna kukkutsawa suka gagara bacci, su sahabbai, wa za a ba wannan tuta? Aka ce da asuba da aka zo, Umar dan Khattab yayi sallah a sahun gaba, ya ce yana fata a ce shine yake son Allah ne yake son manzon Allah, shine kuma Allah yake son shi, manzon Allah yake son shi. Yace har yana dagalgal, manzon Allah yana haka haka, shi kuma yana dagalgal, iya dagalgal. Manzon Allah sai ce aina Aliyu bin Abi Talib? Yace Aliyu ya tafi da ita. Ina Aliyu dan Abi Talib? Aka ce ai wato yashtaki ainahu, idanuwansa suna ciwo, shi bai ma samu zuwa masallacin ba. Manzon Allah aka ce fa arsala ilaihi, ya tura dan jagora, aka je aka zo da Aliyu dan Abi Talib, idon sama aka ce baya gani sosai, sai dan jagora aka mishi. Da ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya masa tofi, tofi wanda yake wato sahihun mardiyun min fami Rasul sallallahu alaihi wasallama, ya masa tofi a wannan idon nashi, aka ce ka allam da kun bihi waja, ka ce bai taba jinya ba, idon ya koma ras ya buɗe, aka ɗau tutan nan aka bashi. To wannan yana nuna maka cewa Ali ibn Abi Talib wato Allah ya mishi baiwa, garanti ne Allah na son shi, manzon Allah na son shi, daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka ce da aka bashi ya riƙe tutan, bai ma juyo ba, ya ce uqatiluhum hatta yakunu amsalana ya Rasulullah, ya ce dan je na yaƙe su ne sai sun koma kamar sahabbai kamar mu. Manzon Allah ta unfuz ala rislika, ya ce a ka saurara, hatta tanzila bi sahatihim, har sai in ka sauka filin garin su, ka kira su zuwa ga abubuwa guda uku. Ka kira su zuwa ga musulunci, in sun ki ka ce musu to za ku ba da jizya, in sun ki to ka ce bismillahi faqatilhum. Na'am, fa in ma za'uka lidhalik, in suka ma da'a kan musulunci shikenan kawai ba yaki. Idan ba su ma da'a ba to ka ce za ku ba da jizya. In sun ma da'a ba yaki. Idan ba su yadda da wa'annan abubuwa guda biyun ba to shikenan ka ce bismillahi ka yaƙe su. An gane? Yace la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'imi. Yace ai mutum ɗaya ya shirya dalilinka ya fi ma alheri a tara ma duniya da jajayen raƙuma. Shine abin da ya fi tsada a wancan lokacin, ba sama da shi. An gane? To wannan mun karanta shi a abin nan. Wa min fadailihi radiyallahu anhu yamsahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam turaba an zahri. Daga cikin falalolinsa manzon Allah yana goge masa ƙasa da kanshi a jikin shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan Nana Fatima, ya je mata ziyara. Kaga ya halatta baba ya je ziyara gidan yarsa. Ya je ziyara cikin wato tsakiyar zafin rana, sai ya samu Nana Fatima ya ce mata ina mai gidanki? Ta ce mai gidana tsakanina da shi an samu saɓani, amma ya fita ban san inda ya je ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura a je a dubo shi a ina yake. Sai aka same shi ya je baccin kailula a masallaci. Aka samu mayafinsa ya dan faɗi, ƙasa ya taɓa jikin haƙarƙarin jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya je yana goge masa ƙasa, yana share masa, yana ce masa qum ya Abat Turab, qum ya Abat Turab, tashi ya Abat Turab, tashi ya Abat Turab. Aka ce shine ahabbu asma'ihi ilaihi. Ba sunan da Ali ibn Abi Talib ya fi so a duniya Kaman Abu Turab, saboda Abu Turab manzon Allah shi ya sa masa wannan laƙabi ɗin ko alkunya ɗin, kuma shi ya kaɗe masa ƙasan da ake cewa Turab ɗin da kanshi a jikinsa. Yana alfahari da wannan suna ɗin. Allah ya ƙara masa yadda. Aliyu dan Abi Talib, Ibn Hajar ya ce lokacin da aka bashi kalifanci, khilafatu wa ma fiha min al-hawadith, kalifancinsa da abubuwan da ya faru a kalifancinsa, ba wanda ya sha wahala a cikin shugabancinsa kamar Aliyu dan Abi Talib. Abin tausayi na iyaka. Lokacin da aka bashi kalifanci, Ibn Hajar shine Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani wanda ya sharha wa Fathul Bari, yace kanat bai'atu Ali bil khilafa aqiba qatl Usman. An yi wa Aliyu ne tappa, an masa mubaya'a ne bayan an kashe Usman dan Affan, Allah ya kara musu yadda, fi awail Dhulhijja, a farkon Dhulhijja, sanata 35 hijriya, a shekara ta 35 a hijira. An gane? Fa baya'ahul muhajirun wal ansar, da muhajirai da ansar gaba ɗaya sun masa mubaya'a, wa kullu man hadara, da duk wanda ya halatta wannan abun. Wa kataba bai'atahu ila al-afaq, ya tura wato a masa mubaya'a zuwa ga sassan birane. Fa az'anu kulluhum, kowa ya karɓi mubaya'ansa, illa Muawiyah bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, sai Muawiya da Abu Sufyan, Allah ya kara masa yadda, fi ahli Sham, shi yana Syria. Fa kana bainahum ba'd ma kana, bayan daga baya wani abu ya kasance a tsakaninsu. Me yasa Muawiya bai masa mubaya'a ba? Aka ce matar Sayyidina Uthman alan Affan, Allah ya kara masa yadda, lokacin da ya rasu ta ɗauri gansa wanda aka cakuɗa jininsa da shi, sai ta tura wa Ummu Habiba, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba ta aika rigan wa Muawiya a Sham, tace gashi an kashe Usman dan Affan. Muawiya ce to bare wa Ali bin Abi Talib mubaya'a ba, sai Ali bin Abi Talib ya kama waɗanda so kashe Usman dan Affan, wato ya riƙe su. An gane? To dalilin wannan shine tawil na Muawiya, Allah ya kara masa yadda. Shi kuma Ali bin Abi Talib yace bari gwamnati ta zauna da kafanta, ta samu ta zauna ta yi ƙarfi, sai a fito da su. To shikenan, wannan shine tawilin dukkan su, Allah ya kara masa yadda. To daga nan kuma sai aka samu yan hargowa munafukai suka dinga shiga tsakaninsu. An gane? Amma dukkan su, shi Muawiya, Allah ya kara masa yadda, Ibn Abi Sufyan iya cikin kuttabil wahyi, iya cikin masu rubuta wahayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi rajulun salihun ne, ya ce mutum ne nagari. Waye sai ya ce mutum banza ne? Ali ibn Abi Talib sirki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce masa garanti shi dan aljanna ne, dan aljanna zai bullo. Ali ibn Abi Talib ya bullo. To kai ina ruwanka da cewa Muawiya kaza, Ali ibn Abi Talib kaza? Ba ruwanka. Fitina ne wanda yake jarabawa a cikin musulunci, ko ba wanda ya wuce ya shige ta. Allah ya saka lafiya. To daga cikin abin da ya faru, an ce akwai aljamal. Daga cikin abin da ya faru a zamanin wato kalifanci sai na Ali ibn Abi Talib, tarihin yana da matuƙar muhimmanci saboda yan Shi'a sun gurɓata abubuwa akan abin da ya shafi Ali ibn Abi Talib da Muawiya ibn Abi Sufyan. Akwai aljamal. Aljamal shine waqi'atu Jamal. Waqi'atu Jamal, na Aisha lokacin da aka shi Sayyidina Usman bin Affan, ta je ta aikin hajji a Makka, su kuma suna Madina. Sai labari ya kawo mata cewa an kashe wato Usman dan Affan, an masa kisan gilla, kisan wulakanci. Domin wanda ya kashe Usman dan Affan, sanda ya hau kan ruwan cikinsa ya kama gemunsa ya ja, ya ce alhukmu lillahi la laka wala li ahlika ya Usman. Ya ce mulki na Allah ne, ba naka ba ne, ba na iyalanka ba ne. Ya sa wuka ya yanka Usman dan Affan. Yana karanta Alkur'ani, jinin da yake fetsowa a wuyansa ya fetso akan ayan fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim, da sannu Allah zai isar maka. Da aka yi mata wannan labarin, sai ran ta ya ɓaci, ta ce to ita za ta fita ta je ta nemo waɗanda suka kashe wato Usman dan Affan. Ta fita da ita da jama'a masu yawan gaske. Aka samu wani sanda ya bada daga cikin mutanen Makka, an samu wani naman ta sunan shi na zama Harith ne, sanda ya bada kusan, ya bada dirhami kusan 400,000 da dawakai da raƙuma na cewa a raka na Aisha zuwa su nemo wanda suka kashe sai na Usman dan Affan. Zubairu bin al-Awwam da Talha bin Ubaidullah da suka ji labarin na Aisha ta fita, kawai su ma suka ce to sun bita. Suka fita a Madina, ba su nemi izinin sai na Ali bin Abi Talib ba, Allah ya kara masa yadda, su ma Allah ya kara masa yadda. Suka fita suka ce za su je neman jinin Usman dan Affan. To a nan da aka yi waqi'atu Jamal a shekaran da Aliyu dan Abi Talib ya hau kalifanci, a shekara ta 36 ya hau, a shekara ƙarshen shekara 35 har ya kai shekara 36. Aka ce waqa'atil Jamal wa kharaja ilaiha fi 800 min al-ansar, ya fita da mutane 800 na ansar. Shi kuma Aliyu dan Abi Talib sai ta to bari ya je ya samu na Aisha je ya fahimtar da ita. Sai ya ɗau mutanen ansar, mutanen Madina mutum 800 wa 400.
Da mutum 400 mimman shahida bai'atar Ridwan, waɗanda suka je bai'atar Ridwan, inda Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Hadisin Jabir a cikin Bukhari ya ce waɗanda suka yi wa manzon Allah mubaya'a a bai'atul Ridwan a sulhu Hudaybiyya a ƙarƙashin wannan bishiyan, ya ce mutum 1400. Allah ya ce wa manzon Allah ka ce wa sahabbai la yadkhulun nara ahadun bay'ani inda tilka shajara, ba mai shiga wuta daga cikin waɗanda suka yi wa manzon Allah mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiyan, su mutum 1400. To Aliyu dan Abi Talib da ya tashi tafiya Basra ya ɗauki mutum 400 daga cikin wa'annan 'yan aljanna ɗin, ya tafi da su akan za a je a tinkari neman jinin wato Usman dan Affan. Ga lokaci yayi, amma zan roƙi shugaban majalisar malamai na Gombe ta Kudu ya ban dama, tun da muna karatun sira rijalun wani sa haula rasul a masallacin Jarma a unguwar Fantami, a ban dama mu ƙarasa wannan point ɗin wa matasan mu koda na can ɗin ne, saboda a sake samun wayewa game da ƙaryace-ƙaryace da ake yi akan Aliyu dan Abi Talib da Nana Aisha da Muawiya dan Abu Sufyan da waye waye da waye waye. Insha Allah idan Allah ya kai mu aka ba mu dama, mallam ya ce ya yadda, to zan ƙara sayin Allah da ran Laraba da muke a masallacin Jarma, saboda lokacin akwai manya-manyan malamai a zaune, la'alla za su ce wani abu ko za su yi gyare-gyare. Muna fata abin da muka yi daidai Allah haɗa mu cikin lada, Allah Ubangiji ya sa wannan ya zama sanadiyar shiga gidan aljanna, Allah ya ƙara wa sahabbai daraja, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya samu a cikin jama'ar su. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taya mu addu'a Allah ya ba mu mahaifinmu lafiya da sauran marasa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. To, an gaskata ni yanzu? Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Gombe, na Gombe ta Kudu, Hafiz Musa Salihu Suleiman, ya karantar da mu tarihin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aliyu bin Abu Talib. Allah ya ƙara masu daraja. Muna addu'a yadda ya karantar da mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda akwai fefa ta gaba, mu yanzu insha Allahu ta'ala za mu tattara namu ya namu. Muna addu'a wannan workshop ko wannan lectures da aka shirya, wannan kwamiti na wa'azin matasa na Gombe ta Kudu, jagororinsu Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya karɓa. Jagororin majalisar malamai na wannan yanki namu, Allah ya ƙara musu jagoranci, Allah ya ba mu nasara. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Jama'a, na dawo. Ba a ce min sannu da dawowa ba. To Allah ya sassaka. Alhamdulillah, wannan murya ne na kwamitin wa'azin matasa na yankin Gombe ta Kudu, wanda take gabatar da workshop a halin yanzu, jiko na uku a wannan hall mai tarin albarka wanda ake masa lakabi da Sheikh Mika'il Muhammad Memorial Hall. Muna roƙon Allah ya gafarta masa da sauran magabatanmu. To alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, mun sha fefa ta farko kuma mun yi santinta, Allah ya ƙara maimaita mana. To sai fefa ta biyu, wanda wannan fefa tana da matuƙar muhimmanci, ita ma ta farkon tana da shi. An gane ko? Haka ne ko aka kalla? Duk suna da muhimmanci. To wannan fefa ta biyu, a halin yanzu za mu gabatar da wanda zai zo ya gabatar da fefa. A taƙaice, dukkan matakan gaisuwa muna musu ladabi da biyayya. Wanda zai gabatar da wannan fefa shine yayanmu Alhaji Bashir Ali Mai Buhu. Shi wannan bawan Allah an haife shi ne a anguwar Jeka da Fari, layin Darazawa, a 1968. 1968 a lokacin aka haife shi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wannan bawan Allah ya yi makarantar primary school a cikin garin Gombe, wanda a yanzu ana ce mata Hassan Central Primary School. Sannan ya je ya yi makarantar gaba da primary school, ita ce me secondary school. Ya je ya yi comprehensive. A wancan zamanin In dai makaranta ce ta gwamnati wanda ake ji da ita, to ita ce comprehensive. Bayan nan sai ya tafi higher institution. Ya je shi wannan makaranta da suke makwabta da mu ta yamman nan, garin makwabtanmu nan ta yamma, Bauchi. Yawwa, a can. To ya je shi ya yi karatu, ya fara karatu a Tatari Polytechnic, Tatari Ali Polytechnic, amma bai ƙarasa ba. Sai mahaifinsa, babanmu, kakanmu, Alhaji Ali Mai Buhu ko Mai Garma, sai ya ce yana da sha'awa ya dawo wajensa su ci gaba da harkar kasuwanci.